Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, tare da fatan alkhairi a gare ku. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta ci gaba da kawo muku yacce babban malamin addinin Musulunci nan, wato Sheikh Dr. Shettima Al-Miskin Al-Barnawi, yake ci gaba da bankaɗo wasu munanan aƙidu wanda babban shehin Izala Ibn Taymiyyah ya kawo cikin addinin Musulunci, wanda wannan karatu da yake yi mai taken ci gaba da yacce ake raina hankalin mutane a makarantar Ibn Taymiyyah. Insha Allahu yanzu ba tare da lokaci ba za mu kawo mishi shi daga bakin babban shehin malamin. Amma kafin mu haɗa ku da shehin malami, da Allah in ka san farkon zuwanka kenan wannan tasha mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yi sharing, a yaɗa karatun nan don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan godiya ga Allah Madaukakin Sarki da ya ba mu iko na wannan zama ta uku, zama da za mu yi akan zama da za mu yi, zama ta uku, kuma yau
ta uku na watan 4, shekara 1444 ta hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda sun yi daidai da 28 na watan 10, 2022. Muna kan darasi na uku, darasi da za mu yi akan yadda ake wasa da hankulan mutane, musamman mabiya na wannan makarantan, yadda ake wasa da hankulansu a wannan makaranta ta Ibnu Taymiyya. To hakika bayanai sun gabata a darsuka da suka shuɗe. A darasi na farko mun yi bayanin yadda suke wasa da hankulan mutane gurin ba da fatawa, musamman abubuwa da suka shafi ibadat. Mun yi bayanin su, muka shigo cikin hanyoyi da suke bi suke fassara ayoyin Alkur'ani da sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kuma mun irgo hanyoyi guda biyar, hanyoyi guda biyar. Ayo ne. Kan du ay godala, ayo ne. Ba cuta soja din ba. To muna dai kan bayanai da suka shafi hanyoyi da suke bi suke fassara Alkur'ani da sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muka ƙaddamar da bayanin cewa Ibnu Qayyim al-Jawziyya Ya yi bayanin akan iya a fahimci hukunce-hukunce daga 100 zuwa 200 a cikin nassi ko kuma a cikin aya ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani, kamar yadda ya faɗa a cikin Miftahu Dari Sa'ada. To, daga cikin hanyoyi biyar da muka irga, akwai hanya na farko da suke ɗaukan ma'anan lafazi ko na hadisi na Ƙur'ani ko na Ƙur'ani daga wa'annan fuskoki, kamar yadda shi Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Bada'i'ul Fawaid yake gaya mana cewa: Qultu li shaykhina Ibn Taymiyyah, na cewa shehinmu Ibn Taymiyyah, qala Ibn Jinni, akwai wani malami da ake ce masa Ibn Jinni, shi ya ce: makastu burhatan, na kasance wayansu lokuta, idza warada alayya lafdhun, in har wani lafazi ya iso mun, akhudhu ma'anahu, nakan iya ɗaukan ma'anarsa daga fuskoki guda huɗu. Na farko, min nafsi hurufihi, in kalli harfofin wannan lafazin, in ban samu ma'anarsa ba, ko kuma wa sifatiha, ko in samu siffofin wannan harfukan da lafazin yake ɗauke da su, ko kuma wa jarsihi, yadda ake kiran wannan harfin, ko kuma wa kaifiyati tarkibihi, ko yadda ainihin tarkibin wannan lafazin yake. Zan dubi wa'annan fuskoki guda huɗu don in samu ma'anar wannan lafazi da ya mun duhu. Daga na yi hakan, summa aktashifuhu fa idha huwa kama dhanantuhu aw qariban min. In na yi haka sai in samu abin yadda ya kamata, yadda na zata, ko kuma kusa da abin da nake tsammani. Faqala li rahimahullah, daga na bashi labarin wannan magana ta Ibnu Jinni, shi Ibnu Taymiyya yake ce mun: hadha kaseeran ma yaqa'u li. Ire-iren abu hakan nan su suke ta faruwa a kaina a yawancin lokuta. Kaga to ya tabbatar cewa wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyi da yake ɗaukan ma'ana na lafazi ko na Ƙur'ani ko na hadisi. Yadda Ibnu Qayyim al-Jawziyya yake ƙoƙarin ya bawa wannan hanyar ƙarfi, ya bawa kuma wannan hanyar nasara a wurare da dama a cikin wannan littafi da ya kira shi da suna Bada'i'ul Fawaid. To daga cikin Bada'i'ul Fawaid yake tabbatar mana kuma yake nuna mana cewa wannan hanyar hanya ce daga cikin hanyoyi da suke amfani da shi don su gano ko su fahimci manufar wata lafazi ko wani lafazi a cikin alfazan Larabci da suka shafi na Alƙur'ani ko kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A cikin Bada'i'ul Fawaid ɗin yake ce mana: shahidu ma qulnahu min dalalatil hurufil muqatta'ati 'ala al-ma'ani war ramzi biha ilayha wuqu'u dhalika fi mansuri kalamihim wa manzumihim. Shaidan da zaka samu akan abin da muka faɗa na cewa harfofi na Alƙur'ani wayanda ake kiransu da hurufu awa'ili suwar, harfofi da suka kasance babu wanda ya san da ma'anoninsu face Allah Maɗaukakin Sarki. To ya ce dalilin da zai sa ko dalilin da ya sa mu mun fahimci ma'anoni ko muka san makusudin wa'annan harfofin, ɗaya daga cikin abubuwan da Ibnu Taymiyyah ya faɗa na cewa za su iya su san ma'anar wannan harfofin ta hanyar siffofinsa da kuma yanayin kiransa da kuma tarkibinsa da kuma ainihin harfofin da lafazin ya ƙunsa. To, sai ya ce mu za mu iya musan ma'anonin wa'annan alfazan ko kuma harfofin irin su alif lam mim, alif lam mim ra, alif lam mim sad, alif lam ra, kaf ha ya ain sad, taha tasin.
Yasin, Qaf, Nun da sauransu. To ya ce, shahidu ma qulnahu min dalalati al-huruf al-muqatta'ati 'ala al-ma'ani war-ramz biha ilayha wuqu'u dhalika fi kathirin aw fi manthuri kalamihim wa manzumihim. Dalilin da zai tabbatar maka cewa za a iya a san ma'anonin wa'annan harfofin ta hanyar harfofin nan, ta hanyar shiryan wa'annan harfofin nan zuwa ga ma'anoninsa da kuma isharori da dalilai da za su nuna maka ta hanyar maganganu na magabata da suke amfani da ire-iren nan, ta hanyar shi'iri ne ko kuma ta hanyar nasiri ne, suna amfani da ire-iren kalimomin don su isar da wata saƙo. Daga cikin yadda ake amfani da ire-iren harfofin nan don su isar da saƙonsu, akwai hanyoyi da suke amfani da shi ta hanyar wallafe-wallafe na manzumat ko kuma na mansurat. Misali na nazumi yake ce mana ya kawo wata baiti, sai ya ce, "Qultu laha qifi faqalat qafi." Kaga wannan nazumi ne da aka ce mata ki tsaya, sai ita kuma ta ba da amsa da cewa qafi, qaf kenan. Ma'ana abin nufi waqaftu, na tsaya. Wai tunda su ma al'adar Larabawa suna amfani da ire-iren harfofin nan wurin ba da amsa, to zai yiwu wayannan harfofin su kasance suna da ma'anoninsu da za a yi a san su. To yanzu mala'ika Jibril tun lokacin da ya saukar da Alƙur'ani bai fassara wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ma'anonin wayannan harfofin ba, na farko. Na biyu, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai fassara musu ba. Na uku, sahabbai ba su fassara mana ba. Sai mu jingina, mu dogara da kalimar wata mace ko kuma wani da ya yi amfani da ita gurin muhadasa da wa'yansu karuwai na jahiliya. Mu ɗauki wa'yannan alfazan, mu yi amfani da su mu fassara Alƙur'ani, mu fassara ƙaf da kalimar wannan matan da ba a san ma ita wace ce ba, ko wannan sha'irin da ba a san ma shi waye ba. Qultu laha qifi faqalat qafi. Wannan shine ma'anar kenan qaf. Wannan shine abin da suke koyarwa a cikin makarantar su Ibn Taymiyyah. Wannan a babin shi'iri kenan. A babin kuma nasiri ya ce, ai kana iya ka samu a cikin Larabawa mutane suna amfani da harfofi suna isar da saƙonsu. Yace musamman wa minhu alata, alafa. Wai ma'anar alata, tambaya aka yi wa wani na cewa alatar hal, shin ba za ka tafi ba? Sai shi kuma ya ba da amsa da cewa alafa, ala fa'arhal, eh, zan tafi. To ka gani wannan wai kenan yana nunin cewa ire-iren harfofin nan alif lam mim su ma hakan aka yi amfani aka gina su. Sai kuma ya dawo da wayansu kuma alfazai na cewa mahyam. Larabawa suna cewa mutum mahyam, suna nufin meye wannan, ya wane, ma hadha ya fulan au ma hadha yamru'un. Ka gani sai aka yi ikhtisarin sa aka ce mahyam. To tunda an yi amfani da shi a wannan harfofin, to zai yiwu Qur'ani ma zai yi amfani da alif lam mim don ya isar da wata saƙo da ba za a rasa saninsa ba. Sai ya kawo kuma kalima ta huɗu, ya ce ai ana iya a tambaye mutum da cewa ish, ma'ana ayyu shay'in, menene shi? In kana so ka yi ikhtisarinsa ka ce ish. Ka gani? To tunda sun yi ikhtisarinsa da cewa ish, ba su ce ayyu shay'in ba, Ka gani, Allah ma zai iya yayi amfani da ire-iren kalimomin nan, ko kuma in ce harfofin nan, ya isar da wata sako ta musamman, kuma ba za a rasa saninsu ba. Sai ya ce, wa min hadhal babi, daga wannan babin aka samo hurufu tahajji fi awaili suwar. Hurufu tahajji fi awaili suwar, harfofi da ake samun su a farko-farkon surorin Alƙur'ani, irin su Taha, Tasin, Yasin, Alif Lam Mim Sad, Alif Lam Ra, Alif Lam Re, Alif Lam Mim Re, Kaf Ya Ain Sad. Ire-iren nan gaba ɗaya daga ire-iren nan aka ɗauko su. Kuna ji? Sabida me? Sabida dan ya tabbatar su sun san ma'anarsa. Ibn Taymiyyah ya sani, shi ma ya sani. Dan kada ka ce musu ba su sani ba, sai ya dawo da wa'annan kalimomi da Larabawa suke amfani da su, ya ce wannan na Ƙur'anin ma ire-iren nan ne, duk tafiyar su ɗaya ne. Wai alif lam mim da ish duk ɗaya ne. Wai alif lam mim da alata duk ɗaya ne. Alif lam mim da alafa duk ɗaya ne. Alif lam mim da mahyam duk ɗaya ne. Alif lam mim da faɗin wannan mutumin, qultu laha qifi faqalat qafi, da qaf duk ɗaya ne. A gani, wa min hadhal babi hurufu tahajji fi awaili suwari. Daga wannan babin aka samo wa'annan harfofi da ake ajiye su a farko-farkon surorin Alkur'ani. Kun yadda da wannan? Eh? An yadda? To, daga wannan ne aka ɗauka, me yasa aka rasa sanin ma'anarsa tun daga farkon zamani? Sahabbai sun rasa sanin ma'anarsa, tabi'ai sun rasa sani, atba'i tabi'in sun rasa sani, malamai magabata sun rasa sani. Sai su wai suka fahimci hakan ake nufi, sai suka kafa mana da hujja da ire-iren maganganun nan, har da cewa ka ji maganansa a cikin Bada'i'ul Fawaid, ya ce, shahidu ma qulnahu min dalalatil hurufil muqatta'ati 'ala al ma'ani war ramzi biha ilaiha wuqu'u dhalika fi manthuri kalamihim wa manzumihim, faminhu qultu laha qifi faqalat qafi, wa minhu alata alafa, yani ala tarhal, ala fa arhal, mahyam, ma hadha yamru, ish, ayyu shay'in. Wai daga ire-iren nan aka ɗauko wa'annan harfofi da aka ajiye su a farko-farkon surorin Alkur'ani. Wa min hadhal babi hurufu tahajji fi awaili suwari. To, inda wannan wani malami ne na sufaye ya faɗa, da ai an cika baki, an cika surutu a kansa. Amma da yake abin a gidansu ne, suka yi wa Alkur'ani fassarar da hukuncinsa sananne ne. Yanzu in ka cewa alif lam mim ɗin nan ma'anarsa wa'annan abubuwan da Larabawa ake amfani da su, su aka yi amfani da su a nan ɗin. In har wannan, in musulmi ne ya faɗe shi, ai an san hukuncinsa, saboda wannan shine yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Suna faɗin abin da ba su sani ba, kuma wannan zahirin jahilci ne. Zahirin jahilci ne ka ce wa min hadhal babi, daga wannan babin, wai hurufu tahajji fi awaili suwar, harfofi da aka ajiye su a farko-farkon surorin Alkur'ani, wai daga nan aka ɗauko su. Allah wai zai yi amfani da kalimomin wa'yansu mutane ya sanya su cikin Alkur'ani ba tare da amfani, ba tare da yayi amfani dogara da iliminsa ba, kuma ya ɓoye wa'yansu harfofi a farko-farkon wa'yansu surori na Alkur'ani, wai kuma a ce wai irin gazli da wasa da karin maganan Larabawa da suke yi, shi a nan Ƙur'ani ya yi. Zahirin maganansa kenan.
In ka isa ka ce ba haka ba, to ka fassara ga maganar. Shahidu ma qulnahu min dalalatil hurufil muqatta'ati 'ala al ma'ani war ramzi biha ilayha wuqu'u dhalika fi mansuri kalamihim wa manzumihim. Faminhu qultu laha qifi faqalat qafi, wa minhu alata ay ala tarhalu, alafa ay alafa arhalu, mahyam ma hadha yamru'u, ish ayyu shay'in hadha. Wa min hadha al-bab huruf at-tahajji fi awail as-suwari. Wani musulmi zai yarda da wannan? A mai da Qur'anin ma kamar maganganun wa'ansu karuwan Larabawa, sha'iran Larabawa. Sai a ce mana wai muna fassara Qur'ani a yadda mu muke so. In an ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, baka yi saka ce rahman Allah a nan din ana nufin ma'aiki ba, baka yi saka ce hakan ba, wai a ce ka canja fassara. To wannan din me aka yi a nan? Kai da abin da su sahabban ma suka yi ikrarin ba su sani ba, ka fassara. Wani ya je ya fassara rahmatihi da ayan Alqur'ani, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, da kuma hadisi ya ce innama ana rahmatul muhdat. Ya fassara su da ayan Alqur'ani da hadisi, ka ce masa yayi ƙarya. Kai kuma ka zo ka tabbatar da wata ma'ana akan abin da su sahabban suka ce mu ma ba mu sani ba, Allah ya ɓoye sirrinsa a cikin wayannan harfofi. Ka zo ka jingina shi zuwa wayansu kalamai na Larabawa na mansurat da manzumat, ka ce wannan babin aka bi aka aje wayannan harfofin, kuma ka musulunta, kuma ka zama musulmi? Za ku ba da amsa. Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Al'adha wa amar, mafi ɗaci kuma mafi duhu a cikin al'amuransu fa, sunan Allah ma ba su bari ba, sai da suka shigo ciki suka yi masa wani fassara daga su sai su kawai, ko ma'aiki bai sani ba. Wannan fassarar da suka yi wa Allahu, Allahu fa suka ɗauka wannan sunan suka yi masa wata fassara daban a cikin wannan littafin Bada'i'ul Fawaid. Ya ce Allahu, wai abin da ya sa sunan ma Allahu aka ya zamanto Allahu, kun ga Allah ma sunan ma sai da wata illa zai ɗauki sunan. To kenan in halittu ba su zamanto halittu ba, ba a samo halittu ba, Allahun kenan ba a samo shi ba. Sabida me? Sabida alaƙar da kuka zo kuka haɗa tsakanin suna Allahu da halitta, alaƙa ce da ba zai yi su rabu ba gaba ɗaya, ba zai yi ba. Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya ce wai Allahun nan, hikiman wannan sunan, al-hikmatu fi wujudil alif fi awwalihi, hikimar da yasa aka sa alifun kafin sunan, ku ji faɗin Allah, wai hikiman da yasa aka sa alifu kafin sunan, annaha min aqsa makharij sauti qariban min alqalbi alladhi huwa mahallu alma'rifati ilayhi. Annaha, shi alifu, min aqsa makharij sauti, tana fitowa ne a ƙarƙashin maƙogwaro na mutum, a ƙarshen maƙogwaro na mutum, ma'ana a ƙarshen wuya, min alqalbi, kusa da zuciya, alladhi huwa mahallul ma'rifati ilayhi, wanda ya kasance shine mazaunin sanin Allah. To da ya kasance alifu ba ta fito sai daga nan gurin, sunan nan kuma ita ma ta ɗauki wannan harafin da ake ce a alhamza. Kuna ji? Dama malaman tajwidi suka ce fa aliful jawfi, dama al'alif daga jawfu al'insan yake fitowa. In ka ce a, daga ciki yake fitowa. Sabida kasancewarsa daga ciki yake fitowa, kuma shi dama zuciya shine gurin sanin Allah, dangane da wannan ne ma aka samo alifun nan kafin sunan Allah Maɗaukakin Sarki. To in halittu babu ka babu fa, ya za a yi? Sunan nan kenan babu shi, alifun nan babu shi fa, in ba a samu wannan jauhun ba. In har dan dalilin wannan Allah ya samo wannan sunan, An gane maganan? In har dan dalilin wannan Allah ya samo wannan sunan, to fa samuwarsa fa shine samuwan Allah. Sai kuma ya ce summal ha'u, Allahu zaka ce ko? Ai daga farkon zuciya yake farawa alifun, kuma shi ha'un na ƙarshe ɗin nan ya ce wai zuwa ƙarshen zuciya zai koma. Yace summal ha'u fi akhirihi makhrajuha min hunaka, shi ma mafitarsa daga ƙarshen zuciya yake fitowa. Me yake nuna mana hakan? Yace li'annal mabda'a minhu, kamar yadda in zaka fara da suna Allahu zaka fara da alifu, kuma shi alifu daga ƙarshen zuciya yake faranta. Kuma in ka zo ka ce hu, shi ha'un ɗin nan shi ma cikin zuciyan zai sake komawa. In to ya kasance hakan, ya ce ya nuna mana wannan shine mafarinmu da kuma zuwa gare shi za mu yi hakan yake nufi. Kuma me yasa ya ce wal i'adatu ahwanu min al ibtida'i? Abinda ya sa alifun nan kasancewarsa shi da ha'un nan gaba ɗayansu mazauninsu ɗaya, mafarinsu ɗaya, mafitansu ɗaya, a cikin zuciya suke. Amma duk da haka shi alhamza abinda yasa aka ajiye shi da farko saboda shi yana da sauƙin kira, ha'u shi yana da nauyin kira. Daga nan wai ha'u shi yana da sauƙin kira, shi yasa aka dawo da shi zuwa ƙarshe. Alifu shi yana da nauyin kira. Ku ji wani magana da yake kawo shubuha a cikin tauhidin mutum, ya ce wal i'adatu ahwanu min al ibtida. Kaga ha'un nan shi yafi sauƙi akan alifu, dan haka mayar da mutane bayan mutuwarsu yafi sauƙi akan faruwan halittansu. Ka gani, Allah wai da ya komar da mutane shi ya fi masa sauƙi akan yayi halitta. Kaga halittan nan shine yake da nauyi akan a gurinsa, amma in sun mutu ya mayar da su shine yafi nauyi. Sai ya ce wa kadhalika lafzul ha'i ahwanu min lafzil hamzati. Shi yasa ka ce ha'u yafi sauƙi akan ka ce a. Ka gani, ya haɗa tsakanin biyu kenan. Allahu hudun nan shine mafi sauƙi, shi kuma daga ƙarshe ne, amma kuma makomarsa zuwa zuciya ne. Alifin shi yana farko ne, kuma makomarsa a zuciyan ne kuma yake farawa, a zuciyan kuma yake tsayawa. Don haka wannan yana nuna yadda kake kiransu ɗin nan yana nuna mafarin halitta da makomar halitta. To a nan za mu yi masa tambaya. To ai ba Allahu kaɗai ba ne aka sani da wannan, ai akwai Allahumma ko? Allahumma nan to me za a ce a kansa? Shi ma sunan Allah ne, kuma shi ɗin ne aka ƙara masa mimu. Gashi na farko kace alifu shine bidaya, sabida a cikin zuciya yake farawa, sai kuma ya zo ƙarshe kuma ya koma cikin zuciyan. In ka ce Allah, ka gani, wallamu adnaha limuntahaha, ai babu wata harafi da yake da nauyi ga harsuna irin kamar lamu ko? Shi dama a tsakiya yake, don haka za ka faɗe shi kuma ka koma har yanzu cikin ma'ana dai mafarin halittu da kuma makomar halittu. A za ka fara daga zuciya, hu za ka kuma koma cikin zuciyar. Ka gani, shi ake nufi da Allahu kenan. To me za a ce da Allahumma? Shi kam a bakin aka tsaya kenan, halittun kenan in an ce Allahumma ba su koma ba kenan, har yanzu tsayawa suka yi, tsayawa suka yi. Saboda me? Wa saboda malaman tajwidi suka ce makharijul hurufi 17 ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar, fa aliful jawfi, an san da hakan, wa ukhtaha wahi hurufu madd lil hawa'i tantahi, thumma li aqsa al halqi hamzun ha'u, thumma li wasatihi fa aynun ha'u, adnahu ghayru ghainun, adnahu ghainun.
Aqsa al-lisan al-fawq thumma al-qaf asfalu wal wast fajimu ash-shin al-ya wad-dad min hafatihi idh waliya ladrasa min aysar aw yumnaha wal lam adnaha limuntahaha والنون من طرفه تحت جعلوا والراء يدانيه لظهر أدخلوا أسفل والوسط فجيم إلى آخر dai. Yake cewa a ƙarshe dai aka ce wa gunnatun makhrajuha al-khayshum. Ka gani, to wayannan dai duk dai a fannin tajwidi ake sanin su. To shi da ya ce Allahun nan shine yana nuna mafarin halittu da kuma ƙarshen halittu, saboda al'alifu Albidaya, alha'u Albidaya, har yanzu ya koma ga bidayan. Dangane da hakan halittu makomansu da kuma mafarinsu gaba ɗaya suna cikin alifu da ha'u. To sai kuma yake so ya nuna maka wannan fahimtan, kar ka yi garaje da shi, fahimta ce wanda ya dace kai ka kula da shi sosai, kuma yake nuna yana da kima da cewa fata'ammal hadhihi al-asrar, wannan sirrin kai ta'ammuli da shi da kyau. Yace wala yuzahidannaka nubuwu tiba'i aktharin nasi anha, kada rashin kulan yawancin mutane ya ruɗe ka, wastighna'uhum bi zahirin min alhayati ad-dunya 'anil fikri fiha wat tanbihi 'alayha, barin ya shagaltan mutane da zahirin zina ta duniya, kada ya ruɗe ka, ka bar wannan sirrin, ka bar kula da wannan sirrin. Sai ya ce fa inni lam afhas an hadhihi al-asrari wa khafiy at-ta'lil fi adh-dhahiri wal idmari illa qasd at-tafakkuri wal i'tibari fi hikmati man khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Ni ma ban yi ƙoƙari na fitar da wayannan asraran ba, na fitar da wayannan daqa'iq da haqa'iq ɗin ba a cikin zahirin zuwa sirrin, ba don komai ba ne hakan face don in yi nazari da tafakkuri a cikin hikimar halittan Allah da ya halacce su ya sanar musu abin sani. Sai ya ce famata la halaka min hadhihi al-asrari sirrun, duk lokacin da Allah ya buɗe maka wannan sirrin, wa kushifa laka an maknuniha fikrun, Allah ya yi wa fahimtanka arziki zuwa ga wannan nazarin, ya ce fashkuril wahiba lin nu'ma wa qur rabbi zidni ilma, ka gode wa Allah ka nemi ƙari ya ƙara maka sanin ire-iren abubuwan nan. Kaga yadda yake girma wannan fahimta? Eh? To wannan su ne hanyoyi da suke bi suke fassara Ƙur'ani. Ba wai fahimtar magabata suke nufi ba, a su suna da fassara su daban, fassara su daban ga Alƙur'ani, fassara su daban ga hadisi. Wannan hanya ɗaya muke muku bayanin sa fa, hanya ɗaya a cikin hanyoyi biyar. Hanya ɗayan nan shi yau za mu ƙarasar da shi insha Allah, satin gaba za mu wuce zuwa ga hanyoyi guda huɗu, su ma za ku ji abubuwa na ban mamaki. Sai ya gwada maka yadda za ka fassara harfofin nan, hurufun tahajji, ya gwada maka su, ya ce ta'ammal sirra alif lam mim kaifa ishtamalat ala hadhihi al-ahruf ath-thalatha. Yace fal alifu, alif ɗin nan, idza budi'a biha awwalan kanat hamzatan wa hiya awwalu makharij al-huruf min aqsa as-sadri, wal lamu, lam ɗin nan, min wasati makharij al-huruf wa hiya ashaddu al-huruf i'timadan ala al-lisani. Sai ya ce wal mima, wal mima, wal mimu, wal mimu, wal mimu akhiru makharij al-hurufi makhrajuha min al-fami. Kaga alif lam mim ɗin nan abun nufi da su, alifun shi in ka fara da shi da farko za ta zama hamza. A farkon mafitan harfofi daga cikin zuciya take fitowa. Kuma ga lamun shi kuma a tsakiyan baki yake fitowa. Ga mimu shi kuma a ƙarshen baki ake kiransa.
Alif, lam, kaga alif shine a cikin tsakiyan zuciya kenan, lam a tsakiyan baki kenan, mim a ƙarshen baki kenan. An gane? Sai ya ce fa hadhihi thalathatu, wayannan harfofi guda uku in ka duba, hiya usulu makharijil huruf, su ne ma mafitan harfofin Larabci gaba ɗaya, mafitarsu su ne mafitan harfofin Larabci gaba ɗaya. Domin na farkon alif ne ko? A halak, a makogoro yake fitowa, haka yi? Ka gani, dama abubuwa guda uku su ne suke abin nan, suke ginin harafi. Na ɗaya makogoro ko? Na biyu shine harce, na uku shine baki, haka ne? Sai ya ce harfofi guda ukun nan sun tara su gaba ɗaya. In ka ce a alif, to daga makogoro zai fara, lam an zo harshe, mim an zo ƙarshen baki kenan. To an ƙarasar da harfofin Larabci kenan. Sai ya ce wa tarattabat fi tanzil. Ku ga yadda zai mai da Alƙur'anin magaba ɗaya tana da alaƙa da me? Tana da ainihin aikin Alƙur'anin ma tana da alaƙa da halittarmu. Hakan zai nuna halittarmu tana da ta'asiri da siffar Allah, domin Alƙur'ani siffar Allah ce, siffar Allah ne. Alƙur'ani siffa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, kadima ce, azaliya ce, kafin halittu yake, yana nan tare da Allah Maɗaukakin Sarki, haka ne? To amma ya kawo ya jingina mu zuwa ga wannan, har ya tabbatar harfofin ma a dalilin abin da muke yi a jikinmu su suka haddasar da su. Sai ya ce fahadi wa tarattabat fi tanzil min al-bidaya ila al-wasita wa ila nihaya. In ka duba a cikin Alkur'ani, daga farko zuwa tsakiya zuwa ƙarshe suke ta bayanan wayannan harfofin. Sai ya ce فهذه الحروف تعتمد المخارج الثلاثة، الحلق واللسان والشفتين، التي يتفرع عنها 16 مخرجا فيصير 29 حرفا. Gani kenan harfofi guda uku nan kasancewarsu a gurare guda uku suke fitowa, kuma gurare guda uku nan su ne asalin harfofin Larabci na duniya gaba ɗaya. To kasantuwar hakan, to ashe su za su yi gurbin sauran harfofi har izuwa harfofi 29 gaba ɗaya. Alif, ba, ta, sa, ha, ila akhiril huruf, duk za su fito daga cikin waɗannan harfofi guda uku, kasancewar asalin mafitarsu daga cikin asalin waɗannan harfofi guda uku. Kuna ji? Sai ya ce alaiha madaru kalamil umamil awwalina wal akhirin. Ƙarshen maganan, ma'ana makomar maganganu na mutanen farko da na ƙarshe gaba ɗaya zuwa ga harfofi guda ukun nan suka kasance. Sai ya ce ma'a tadammuniha sirran ajiban, kuma akwai wata sirri mai ban mamaki da wannan harfofin suka tara, wayannan harfofin suka tara. Sai ya ce wa huwa, wannan sirrin shine annal alifa albidaya. Shi alifu na alif lam mim ana nufin mafari, albidaya. Wallama, shi lamun na alif lam mim ya ce at-tawassutu, ana nufin tsakiya. Wal mima, shi mimu na alif lam mim ya ce ana nufin an-nihayatu, ƙarshe. Sai ya ce fashtamalatil ahrufu salasa, harfofi guda uku nan sun tara alal bidaya, mafari, wal nihaya, da ƙarshe, wal wasita, da tsakiya, bainahuma, tsakanin su duk ya tara ya ce. Sai ya shigo cikin fassaran harfofin ya ce wa kullu suratin ustuftihat bi hadhihi al ahruf thalatha, duk suran da kaga aka buɗe ta da wayannan harfofi guda uku, irin alif lam mim suratul Baqara, irin su alif lam mim suratu Ali Imran, irin su alif lam mim suratu Sajda, irin su alif lam mim suratul Rum. Yace duk suran da ka gani an buɗe ta da wa'annan harfofi guda uku, Fahiya, wannan suran, mushtamila, zaka ga ta tara ala bad'il khalqi wa nihayatihi wa tawassutihi, zai yi bayanin mafarin halitta da tsakiyan halitta da kuma ƙarshen halitta. Sai kuma ya ce wa mushtamila, zai kuma tara ala takhliqil alami wa gayatihi wa ala tawassuti bayna al bidayati wan nihayati min at-tashri'i wal awamir. Zai kuma tara bayanan yadda za a yi halittu a farkon lokaci da kuma gayarsu da kuma halittun tsakiya gaba ɗaya, da kuma yadda za a haɗa tsakanin halittun farko da halittun tsakiya da halittun ƙarshe, da kuma yadda za a kuma haɗa su da umarni daga ainihin farkon umarni da tsakiyan umarni da kuma umarni ta ƙarshe. Sai ya ce fata'ammal zalika fi suratil Baqara wa Ali Imrana wa tanzilis Sajda wa Alif Lam Mim Ar-Rum. Sai ya shigo ya so ya yi maka bayanin yadda za ka fahimci ma'anarsu daga kiran harfofin, kamar yadda shi malaminsa yake faɗa. Ya ce wa ta'ammali iqtirana ta'i bisini wal ha'i, da aka ce maka Taha ko kuma an ce maka Tasin fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani, to ka fahimci cewa fa inna ta'a, kalima ta at-ta'u, jama'at min sifatil hurufi khamsa sifatin lam yajma'ha ghayruha, ta tara siffofi guda biyar daga cikin siffofin harfofi gaba ɗaya, wa'inda wani harfi ba zai tara su ba. Kamar yadda malaminsa ya faɗa, wa hadha kasiran ma yaqa'u li ka makastu burhatan idza warada alayya lafzun akhudhu ma'nahu min nafsi hurufiha. Agani nafsul huruf din yanzu ake dubawa, an duba ta ha ta sin, an duba nafsul huruf, haka ne? Wa sifatiha, kuma za a duba siffarsa. Shi yasa ya ce jama'at min sifatil hurufi khamsa sifati lam yajma'ha ghayruha. Sai ya fara irga mana siffofi da qaha din za su tara. Sai ya ce wahiyal jahru wash-shiddatu wal isti'la'u wal itbaqu. Sai wasinu na qasin, ita dama daga cikin siffofinsa dole ta kasance mahmusun, rikhwun, mustafilun, safiriyun, munfatihun. Sai ya ce fala yumkinu an yujma'a ila ta'i, ba zai yiwu a haɗa wa ta'un harfin wata harfi da yuqabiluha zai zama a mazauninsa kasini face sin, shi yasa aka ce tasin, ko kuma wal ha'i face ha, shi yasa aka ce taha, domin su biyu ɗin nan jama'a sifatil hurufi, sun tara siffofin harfofi gaba ɗaya. To wani annabi ya gaya masa wannan? Muna da nikashi ta musamman, hiwar ta musamman da in izalan nan. Tafsiransu da suke yi da kuma fahimtansu da suke ɗaukawa, daga ina suke ɗaukawa? Shin suna tare da wa'annan ne ko kuma ba su tare da su? Sai mun samu zama ɗaya da su, mun tabbatar da wani abu guda ɗaya. Ko su zamanto suna tare da magabata, ko su zamanto suna tare da wa'annan. Mu san mafita, mu samu mafita, mu san manufa da suke nufi a cikin kira da suke yi wa mutane. Ga kuma abin da suka ƙara cewa akan wayannan harfofin, suka ce wa ta'ammali suwar allati ishtamalat ala al-huruf al-mufrada, musamman surori da suka fara da harfofi guda guda, irin su Qaf, irin su Nun. Sai ya ce kaifa tajiduha mabniyatan ala al-kalimat al-qafiyyati. Dalilin da yasa aka sanyawa wa'annan surorin suratu Qaf, suratu Nun, ba dan komai ba ne, dan iya fahiya ala al-kalimat al-qafiyya min dhikri al-Qur'an. Face kalimomi da suke ciki yawancinsu suna da kafun, kafun, kafun. Sai ya ce in ka duba a farkon maganar ya ce kaf, sai ya ce me? Wal Qur'anil Majid. Sai ya ce wal khalqi, afa'ayina bil khalqil awwal, wal qurbi min ibni adama. In ka duba wa nahnu aqrabu Wa talaqqil malakaini qawla al-abdi idh yatalaqqa al-mutalaqqiyani, duk a cikin su akwai qafun. Warraqibi wa ja'at sakratul maut bil haqqi dhalika ma kunta minhu tahid wa nufikha fi suri dhalika yawmul wa'id wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid ila akhir was-sa'iq wasa'iq was-sa'iq. Ita ma tana wannan kalimar ma tana da qafun, tana da kafun, raqibun wa atid, da kuma qarin, da ilqa'u fi jahannama, alqiya fi jahannama, wai akwai kafun a cikin wannan kalimar. Wat taqaddumi bil wa'id, ita ma akwai kafun a cikin kalimar. Wal muttaqin, hadha ma wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, ita ma akwai kalimar nan kafun a ciki. Wal qalbu ma yalfidhu min qawlin, ita ma akwai kafun a ciki. Wal quruni wat tanqibi fanaqabu fil biladi, ita ma akwai kafun a ciki. Wa tashaqquqil ardi yawma tashaqqaqu al ardu, wa ita ma akwai kafun a ciki. Wa ilqa'ir rawasi, sai kuma ya ce wa busuqin nakhli wan nakhla basiqatin rizqan lil ibadi wa huquqil wa'idi fa haqqa wa'idi. Sabida wa'annan kafu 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 da suke cikin kalimomin, shi yasa aka kira su da suratu Qaf. To wa ya gaya musu? Wa ya gaya musu? Sai kuma ya ce wa sirrun akhar, ga kuma wani sirri daban. Kullu ma'ani hadhihi suwar munasiba lima fi harfi al-qaf min ash-shiddati wal-jahri wal-uluwi wal-infitah. Yace duk ma'anoni da suran nan ta kunsa, duk ma'anonin suran nan, kalimomin da suran ta kunsa, sai ya ce in ka duba suna ɗauke da alama ko siffa ta ainihin wa'annan harfofi kaf ɗin kenan, ko kuma in ce taha ɗin kenan. Sai ya ce munasiba lima fi harfil kaf. Ka gani in ka ce kaf ɗin nan akwai shidda a cikinsa, akwai kuma jahar a cikinsa, akwai kuma uluwu, akwai kuma al'infitah gurin kiransa kenan. Tana ɗauke da wa'annan siffofi guda biyar gaba ɗaya. Kasancewar haka, to duk ma'anonin kalimomi da suke cikin wannan suran suna ɗauke da wa'annan siffofi da wannan kafin take ɗauke da su. Sai ya ce wa idza aratta idaha hadha, in kuma kana son karin bayani, Ibnu Qayyim yake faɗa, in kana son karin bayani ya ce fata'ammal mashtamalat alaihi sad. Mu koma ga suratu sad, ita kuma min al-khusumat al-muta'addida, husuma da aka bayyana a cikin suran ita ta sa ko su suka sa aka sanyawa wannan suran sad ɗin, saboda kalima ta husuma tana da harfi na sadu, aka ɗauki wannan harfi na sadu aka kira wannan sura da sadu kenan, ma'ana daga husuma aka ɗauke ta. Sai ya ce awwaluha husumatul kuffari ma'an nabiyyi, summa ikhtisamul mala'il a'la, summa ikhtisamul malakaini inda Dawud, wa takhasumi ahli an-nari, wa ikhtisamul mala'il a'la fil ilmi wad darajati, wa mukhasamatu iblis wa i'tiraduhu ala rabbih fil amri bis sujudi li adama, wa mukhasamatuhu thaniyan fi sha'ni banihi, wa halifihi la yughwiyannahum illa al mukhlisina. Falyata'ammal al-labib. Sai a ƙarshe ce mai hankali ya lura, hal yaliqu bi hadhihi surati ghayru qaf ghayru sad? Shin ya dace da akwai wata harfi da ya dace da wannan suran face sad din? Wa bi surati qaf ghayru harfiha, akwai wani harfi da ta dace da wannan suratu qaf face a ce mata suratu qaf? Sai ya ce fa hadhihi qatratun min bahri ba'd asrari hadhihi al-huruf. Wannan kaɗan ne daga cikin asiraran da wa'annan harfofin suke ɗauke da su. To muna da bayani da su. Yawwa, sai yanzu kuma yana ƙoƙarin ya ba wa maganan malaminsa nasara. Ina ga za mu tsaya a nan, za mu bar su zuwa gobe, zuwa ranar Juma'a na gaba, sabida Bayanan suna da yawa, kuma gashi lokaci ya tafi, mu ma muna da mura, ba za mu iya ci gaba da bayanin ba. Insha Allahu, in Allah ya kai mu rana ya yau, za mu ci gaba da bayanin. Allah ya sa mu dace. To yanzu wannan dai yana nuna mana, wannan yana nuna mana yanayin fassarar da suke wa Alkur'ani mai girma gaskiya yana da haɗari ƙwarai da gaske. Sabida me? Sabida su duk lokacin da sun tashi sai su ce muku muna bin fahimtar magabata gurin fassara Alkur'ani, ko kuma muna bin fahimtar magabata gurin fassara hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To su magabatan nasu da suke faɗa, in su wa'annan suke nufi, gaskiya akwai alaman tambaya. In kuma magabata na farkon ne ake nufi, to magabata na farko dai ba su san da wa'annan tafsiran da suke wa Alkur'ani ba. Yanzu a cikin wayannan bayanan za mu fahimci cewa duk abin da dai suka faɗa, babu wani malami da ya riga su cikin malaman musulunci, na farko kenan. Na biyu kuma, wannan fassarar da aka yi wa Alkur'ani yanzu, ya za ka zaci in ka faɗa wa mutane cewa ma'aiki ya faɗi kaza, kuma alhali ka san ƙarya kake yi? Ma'aiki ce me? Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sun san cewa wannan abubuwan da suke faɗa ma'aiki bai faɗe shi ba, sahabbai ba su san shi ba. To in ko haka ne, to ƙarya suka yi wa ma'aiki ko kuma ƙarya suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki. To me yasa sakamakon wanda yayi wa Allah ƙarya? Wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam. Don haka ire-iren abubuwan nan da ake fassara su, wa'anda sahabbai da kansu su kansu sun tabbatar cewa Allah kaɗai ya kaɗaita da sanin ma'anoninsu, to ka gani ire-iren fassarar nan zai kai mutum ga kafirci. Amma ba za mu ce musu ga hukuncin da ya dace da su ba, face abin da za mu ce shine ina madogarar wannan fassara. Ba mu ce musu hadisai ba, ba mu tambaye su hadisai ba, dan ba za su iya ba, dama su ma sun san cewa babu, inda akwai za su kawo. Kuma ba za mu ce musu daga maganganun magabata ba, dan su kansu sun san a gurinsu kawai ma'anan nan take. To yanzu kai a ɗauki aya ta Ƙur'ani a ce kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu, a fassara shi da nufin ayi farin ciki da zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka bi ka ta da jijiyar wuya ka ce ba haka ake nufi da wannan aya, ba haka ake nufi da wannan ayan ba. Kana ƙoƙarin ka ƙaryata malamai da suka dogara da wa'yansu hadisai suka kafa hujjar yin maulidi, duk da cewa sun tabbatar maka cewa istinbati suka yi, kuma su ahrar ne, su suna da hakkin su yi istinbati, kuma sun isa wannan matsayin suka yi wannan istinbatin. Na ji wani malamin su yana cewa wai wata mata, har wai wata mata tana wa ma'aiki ƙarya da cewa wai ai maulidi ma'aiki da kansa yayi, don haka tunda shi ya ce fihi wulidtu wa fihi bu'istu wa fihi unzila alayya, dangane da wannan hadisin ma'aiki da kansa yayi maulidi, shi wai yana istihza'i da wannan matar. To ba matan ba ne ta faɗa, mujaddidi ne, mujtahidi ne, al-Imam Suyuti shi ya faɗa. Ita wannan matan da kake faɗa, ita ma daga gurin nan ta ɗauka, daga gurin su Imamu Suyuti ta ɗauka, don rainin hankalin mutane, don yi wa hankulan mutane wasa, sai su mai da maganganun malamai zuwa ga waɗansu mutane da mutane za su iya raina su. To in ba hakan ake nufi ba, tunda kai baka san ma wa ya yi istinbati daga cikin wannan hadisin ya fitar da maulidi ba, da ya kamata kai shiru. Kuma in ma ya zamanto ba al'imamu Suyuti ya faɗa ba, ita wannan matan ta faɗa, to gaskiya ta yi. In ka isa ka fito mu zauna da kai, ka tabbatar mun hadisin nan baya nuna haka.
Kuma ba zan kai ka ga makarantar magabata ba, a'a, cikin makarantar Ibnu Taymiyya, ya za a yi a cire maulidi a cikin hadisin nan? A hakan za mu fara. In tunda su kawai ka yadda su ne malamai, ba ka da wayansu malamai. Duk duniyar musulunci ba su san wani malami ba sai Ibnu Taymiyya, sai makarantar Ibnu Taymiyya. To tunda ya kasance hakan, hadisin nan fihi wulidtu maulidi ake nufi, hadisi na Ashura maulidi ake nufi, ba zan fito daga cikin maganganun malamanku ba, Ibnu Taymiyya, Ibnu Qayyim al-Jawziya. In ka isa, kai da ka faɗi hakan, ka fito mu zauna da kai in ka isa. Ku da kuke wa Qur'ani ire-iren fassarorin nan, kuna ƙoƙarin ku ce wannan hadisin baya nuna maulidi, da wani bakin? Ka isa? Shi yasa ban ga dan izalan da ya isa ya ce mun maulidi bid'a ba, ban gani ba, kuma ba zan gani ba, saboda ina da dalilai na yin maulidi. In ya isa ya ce wayannan ba dalilai ba ne, in ya isa. Cikin biyu dole ɗaya ya tabbata, ko Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim al-Jawziyya jahilai ne, shine malami. To daga nan za mu sauko matsayinsa shi ma na malami, za mu yi magana da shi, mu bar su sai ya tabbatar mun su jahilai ne. In kuma su malamai ne, to a mizanin su za mu yi magana. Saboda me? Saboda kai abin da ka sani za mu yi magana. In na shigo cikin abin da na sani, ba za ka iya ba, saboda abin da al-Imam Suyuti ya koyar da ni gurin maulidi, baka yi saka ka san su ba. Al-Imam Ibn Hajar ya koyar da ni, baka yi saka san su ba. Dihiya, Abubakar Ibn Dihiya, abin da ya koyar da ni, baka yi saka san su ba. Sauran malamai magabata mujaddidai, abin da suka koyar mu, baka yi saka san su ba. Kai iya makarantan ku ka sani. To a cikin makarantan ku nake so mu yi magana in ka isa. In fito kuna cewa mutane wai maulidi bid'a ne, ma'aiki bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. An gaya maka sahabbai ba su yi ba hujja ne? Cewar fa sahabbai ba su yi ba ɗin maganan jahili ne, maganan jahili ne. Saboda me? Akwai sahabi da ya wuce Abubakar ne? Amma da ya ce zan tara Alkur'ani, Zaidu ya me ya ce masa? Tunda Abubakar sahabi ne, ya isa yayi ya haka ya faɗa? Ya ce a kaifa taf'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah, lam yaf'alhu Rasulullah. Cewa yayi wa Abubakar fa, ta ya za ka yi abin da ma'aiki bai yi ba? Eh, kina ashe sahabbai ba su yi ba maganar jahili ne. Ai babu sahabi da ya wuce Abubakar. Bai kamata a ce masa kai za ka yi abin da ma'aiki bai yi ba, bai kamata a faɗa masa hakan ba. Sahabbai ba su yi ba maganan jahili ne. Saboda sahabbai me, duk sahabbai abin da sahabbai abubuwa guda uku akan matsala guda uku suke, ma'ana akan matafiya guda uku suke. Na farko, matafiya da suka yi ijma'i, wannan dama sunna ce ta ma'aiki, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. An san da wayannan. Akwai kuma abubuwan da suka yi tsabani, amma mafi ƙarfin an sani a ciki, shi kuma za a kaddamar da su akan sauran sahabbai. Akwai kuma magana ta uku da ba ta da ƙarfi, ba a santa ba sai a guri sahabi ɗaya ko biyu, ba a dogara da su. Ko Ibnu Taymiyan haka ya faɗa a cikin Ka'idar Jalila fil Tawassul wal Wasila. Yanzu a ta'rif ɗin da Ibnu Abbas yake yi, me Ibnu Taymiya ya faɗi akai? Yace sauran sahabbai ba su yi ba, shi kuma ijtihadin sa yayi. To shi Ibnu Abbas ɗin ba sahabi ba ne? To mun yi ta'arifin kenan mun yi bid'a. Shi Ibnu Taymiya ya ce eh, ijtihadin sahabi ne, amma ba a bin sa akan wannan, saboda ya saba wa sunnan ma'aiki. To ashe kenan faɗin sahabi bai yi ba ma jahilci. Sahabbai suna da wahayi ne? Suna da wahayi? Su ma kwaikwayo suke yi. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu, aka ce me? Wattaba'u Nura, ba wa shar'u Nura ba, wattaba'u Nura alladhi unzila ma'a. Su ma bi suke kamar kai. Iya dai bayanin bin daga gurin su za mu samu bayanin bin. Ashe asalin me? Asalin shine alkitabu was sunna. To alkitabu was sunna tana da fannoni, fannonin nan su suke fitar da dalilai a ciki. Misali zan gaya maka yanzu, Ibnu Taymiya ya karanta aya ɗaya, ya ce a cikin Miftahu Daris Sa'ada, ya ce min zalika naskhu wujubi sadaqa bayna yaday munajatir rasul.
Daga cikin wannan aya, idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Mun fahimci an goge yin sadaka a gaban ma'aiki lokacin munajati, amma an so a yi sadaka lokacin munajati ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace fastihbabuha bayna yaday munajati llahi inda salawati wad du'a aula. To ashe zai yi mu ma mu yi sadaka bayan mun yi sallah, mu yi sadaka bayan mun yi addu'a. Istinbatin waye ne? Istinbatin Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim al-Jawziya sun koya mana mu yi sadaka bayan kowane sallah. Haka ne? Me yasa suka yadda da wannan istinbatin? To istinbatin da suka yi, shin wannan istinbatin ba zai yi a yi wa hadisin fihi wulidtu ba a samo maulidi? Eh? Ko shi al-Imam Suyuti ne bai kai matsayin Ibnu Qayyim al-Jawziya ba? Ko Ibnu Hajar din ne bai kai matsayin Ibnu Taymiyyah ba a fannin hadisi? To madogara dai guda biyar ce kawai a musulunci wanda aka yi ittifaqi. Al-Imam al-Kirmani kamar ya faɗa haka, Ibnu Hajib, Ibnu al-Hajib a cikin wannan littafin na Al-Kawakib ad-Darari bi sharhi Sahih al-Bukhari na al-Imam al-Kirmani, Muhammad ibn Yusuf al-Kirmani ya faɗa, madogara na samun hukunce-hukunce a cikin musulunci guda biyar ce: alkitabu was sunnatu wal ijma'u wal qiyasu wal istidlalu. To ka samo maulidi, ka bincika wa'annan abubuwan guda uku, guda biyar din gaba ɗaya, ka rasa samun maulidi. To su wa'annan malamai da suka bincika suka samu ba malamai ba ne? Shi malaminka da ya kirkiro alif lam mim, shin ka yadda wannan istinbatin? Ka yadda? To me yasa ka yadda da wannan baka yadda da wancan na malami na Imam Suyuti ba, na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ba? Me yasa ka fito kana ƙoƙarin ka ce istinbatin nan bata samu mazauni ba, kaza kaza kaza? Zaka faɗi gaskiyanka, zaka zo gidanku, za mu zauna da kai a cikin gidanku, makarantanku, za mu san shin koyar da mutane kuke yi ko shashanci kuke yi. Kar a sassauta musu. Jahilcin wa'annan mutanen ni abin ya bani mamaki fiye da yadda yake tsammani, yadda jahilcinsu ya kai intaha. ‘Yan izala jahilai ne na ƙarshe. In sun isa su fito mana da malamansu, mu zauna duniya ta kalle mu. Ba suna da doktoci ba, har wayansu professor ake kiransu ba? Su fito, billahi alladhi za su faɗi gaskiyansu. Maganan gaskiya muke faɗa muku, ba wai wasa da hankalin mutane za ku yi ba. Wasa da hankalin mutane ya ishe mu. In sun isa su fito, in kuma sun fito fa ba zan kai su ko ina ba, makarantansu zan ajiye su a cikin makarantansu. Daga Ibnu Taymiyya, Ibnu Qayyim al-Jawziya, su gaya mana wayannan abubuwan da suke cewa ba shi da kyau, ba shi da kyau ɗin nan, shin wa ya faɗa musu? Daga ina suka sani, suka san da hakan? Ni iya fa ɗan izala in ya isa ya ce mun akwai maulidi bid'a. Abin da yasa nake faɗan hakan ba dan komai ba fa, ni fa daga na aje shi, iya abin da zan tambaye shi, me bid'a? Shikenan. Me bid'a a gurinka? Shikenan. Za mu tsaya, za mu yi iktisari a cikin makarantar Ibn Taymiyyah, mu san menene bid'a tukunna. Shi ya san ma ina ake bid'a? Ainihin asalin bid'ar fa wannan makaranta ta Ibn Taymiyyah ne fa. Kuma ya fito yake cewa mutane yan bid'a, alhali shi kuma a gidan bid'ar ya fito. Duk zage-zage da za ku yi fa, mu ba ruwanmu, fitowa kawai za ku yi, malamanku za su fito. Dole sai sun fito, dole su. Zagi ka yi shi yadda kake so, zagi ka isa kai zagi, saboda dama iyayen zagi ne ku, dama daga iyayen zagin kuka fito, kuma dama tarbiyyar da kuka samu tun cikin iyayenku, tun a cikin iyayenku abin da aka tarbiyyantar da ku kenan. To me yasa za mu raba ku da abin da aka yi muku?
Tarbiyyar da kuka samu, me yasa za mu raba ku da ku? Abin da muke so shine ku fitar da malamanku mu zauna da su. Ba suna nan ba? Suna nan ai. Ko da yake na Maiduguri ba kwa gansu, ko na Borno dai ba a gansu, amma na sauran guraren tunda su suna nan su fito mana. Da yake mu ba mu iya Hausa yadda ya kamata ba, amma mun iya Larabci. Mun iya Larabci. Ya fi masauki a gurinmu, saboda na fi shi sanin, na fi Larabci akan Kanuri. Ka san Kanuri yare na ne ko? Na fi sanin Larabci akan Hausa. Na fi sanin Larabci akan Turanci. Kuma littafin Allah da aka ajiye a gaba ana fassara Larabci. Hadisan nan da ake fassara Larabci ne. To me muka rasa? A yi shi da Larabcin a huta kawai. Shikenan? A yi shi Larabci. Don haka za mu gano su waye malamai, su waye jahilai. Ai su sun sani, shi yasa kuna jin su sai shiru suke yi. Yanzu wannan nan fa akwai wuta da ba a isa a taka ba. To, don haka ‘yan uwa, ba za mu ɓata lokacinku da surutu ba. Mu dai iya abin da za mu gaya muku shine, wallahi yaudaranku suke yi. Shi yau shekara nawa ne ma? Akwai wayanda suka hauro shekaru 40, sun san ai mafarin Izalan ma gaba ɗaya. Kada su yaudare ku da magabata, ‘yan Izala ne kawai. Mu ɗin nan mun ga lokacin da aka kafa ta. Mun ga lokacin da aka kafa ta. Addini ma, mu ma mun halarce ta. Kafuwar ta fa mun halarce ta. Wai addini. To mu ba ruwanmu da wannan addini. Kada su yaudare ku da cewa sunna, sunna, a'a, Izalan suke nufi da sunna. Izalan suke nufi da sunna. Ko ba gaya muku cewa a wasu lokuta da suka wuce cewa wai, ai lokacin wani lokaci, akwai an yi wani lokaci matan Borno ba su ma san yadda za su yi su ɗaure zani ba, sai da ‘yan Izala suka zo aka ma san yadda za a ɗaure zani. Ko ba gaya muku hakan ba? An gaya muku. Ka gani, to kenan, tun da ba addini kuke yi ba, su suka kawo addini. To addinin nasu, in har ka yadda shi ne addini, to fa tun da ku kafirai ne. To in kuma ka yadda ku musulmai ne tun da, to fa su sabon addini suka kawo. Cikin biyu dole a samu ɗaya ai. Ba ku san addini ba, aka zo aka koyar da ku. To in ma ya zamanto tun da ku kafirai ne, aka zo ‘yan Izala suka zo suka musuluntar da ku, to addinin su ya zamanto addini na sahabbai kenan. Ko kuma ya zamanto tun da ku musulmai, ‘yan Izala suka zo, to zai zamanto fa addinin nan fa zuwa yayi bayan kun kasance kuna kan addinin ku na musulunci. To wannan shine abin da yasa muke ce musu ‘yan Izala. Kada su yaudare ku da cewa Ahlus Sunna, ƙarya suke yi. Ku Malikiya, ku ne Ahlus Sunna. Ku Ash'ariya, ku ne Ahlus Sunna. In suna so a ce musu Ahlus Sunna, su ce su Malikiya ko su Ash'ariya, akida ya wadatar. Amma ka bar Malikiya ka ce kai Ahlus Sunna, da uban wa kuke magana? Baka isa ba. Mu ba yara ba ne a yi mana yaren yaranta. A gani, dole a koma yaren maza, a yi maganan maza. Amma yaren yarantan nan fa mu ba ruwanmu. In ka zo mana da shi, za mu mayar maka da yadda ka zo da shi. Ta yadda ka zo da shi, za mu mayar maka shi. Don haka, ‘yan uwa, wayannan ba addini suka kawo ba. Ta akida ba su da akida, ta furu'i ba su da furu'i. Daga malamai na farko har zuwa malaman zamanin su, babu wani malami da ya yi tarayya da su gurin fahimta. Babu wani malami da ya yi tarayya da su. Hakika akwai maganganunsu masu kyau da suka yi a cikin sauran littattafansu, kada wannan ya ruɗe ku. Shigo-shigo ba zurfi ake yi muku. Daga kun shigo kawai za a kama ku a kai ku inda suke so. Don haka yaudara, yaudara da kuma wasa da hankulan mutane, wallahi a cike yake a cikin wannan makarantan. In har ba a yi hankali ba, za a fitar da ku daga ba ma ainihin mazhabar da kuke yi ba, ba ma daga ainihin akidar da kuke kai ba, Wallahi daga musuluncin za su fitar da ku, za a kai ku zuwa wata aƙida da aka fi saninta da hawadis la awwala laha, da kuma aƙida ta fana'un nari. Kuma wannan batun har yanzu tana nan, bashin nan fa tana nan, sai an biya. Kuma muna kan bakanmu a faɗin rayuwar musuluncin nan, babu wani musulmi ko wani malami da ya isa ya ce mun wannan akidar musulunci ne ba, babu shi. Dama taku ce muka ce kafirci, kun kasa ku musuluntar da wannan akidar. Har yanzu muna kan bakanmu insha Allah, kuma ba za mu daina ba. Sabida me? Sabida mu ɗaukaka kalima ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mu tabbatar da akida ta Ahlus sunna wal jama'a da aka fi saninta da al-ash'ariyya, mu tabbatar da mazhaba ta Ahlus sunna wal jama'a da aka fi saninsa da mazhabul imami Malik ibn Anas, imami daril hijra. Anan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.